Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. ‘Yan uwa masu sauraro, ina tafa da hadisi daga gidan annabta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake nuna darajoji na Imam Ali alaihi salam. An rawaito daga Fatimatu Zahra salamullahi alaiha ta ce, Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mani, wannan hadisin yana mana nuni da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana magana da ɗiyarsa Fatimatu Zahra alaihi salam. Na aura miki wanda ya fi kowa ilimi, wanda kuma shi ne farkon musulunta, wanda kuma ya fi kowa haƙuri. Wannan hadisin yana nuna mana cewa falalolin darajojin Imam Ali alaihi salam, wasiyin manzon Allah, sarkin manzon Allah, sarkin yaƙin manzon Allah, Abul Hassan wal Hussein. Sai kuma hadisi na gaba. An rawaito daga Fatimatu Zahra salamullahi alaiha ta ce, Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, duk wanda ya yi salati gare ki, Allah zai gafarta masa, kuma zai riskar da shi da ni duk inda nake a aljanna. Sannan kuma sai hadisi na uku. An rawaito daga Fatimatu Zahra salamullahi alaiha ta ce, Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, duk wanda ya sa zoben akit to ba zai gushe ba yana ganin alkhairi. ‘Yan uwa masu sauraro, in kuna tare da mu, da fatan kun ji hadisi na farko da yake mana nuni da falaloli na Imam Ali alaihi salam. Sannan hadisi na biyu yake mana nuni da darajar ita Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha ita kanta. Sai kuma hadisi na uku yake mana nuni akan sanya zobe na akis a hannu. ‘Yan uwa masu sauraro, a yunƙura wajen samo wannan zoben a sanya a hannu don samo wannan garaɓasar. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.